Ci gaba da karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أرسلنا من بإذن الله ولو أنهم كتب ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. وما أرسلنا من رسول, بمتورو kowane manzo ba cikin manzanni da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo a matsayinsa na manzon Allah don ya isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, illa li yuta'a bi idhnillah, sai domin a yi masa ta'a, a sanya shi a matsayin abin bi, abin koyi, bi idhnillah, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Walau annahum idh zalamu anfusahum, idan ma a ce su waɗannan munafukai lokacin da suka zalunci kawukansu, ja'uka, sun zo maka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, fastaghfirullah, suka nemi gafara Allah su munafurci da kafirci da kai ƙara zuwa ga wani Allah subhanahu wa ta'ala, wastaghfara lahum ar-rasul, kuma wannan manzan shine manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nema musu gafara, lawajadullah, lalle da sun samu Allah subhanahu wa ta'ala tawwaban, mai yawan karɓan tuba, rahiman, mai kuma yawan jinkai. Wato Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi tubansu ya gafarta musu kuma ya ji kansu. A nan Allah subhanahu wa ta'ala yana bayani game da manufa ta turo manzanni. Dukkan wani manzo cikin manzanni da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo, to ya turo shi ne domin a yi masa ba'a, a yi masa biyayya, a sanya shi a matsayin abin bi, abin koyi. Duk abin da za a aiwatar, duk abin da za a wanzar, za a kalli yaya yayi sai a yi koyi da shi. Shi ne wa ma arsalna min rasuli. Min a nan sila ce, an kawo ta litaukidin nafi ma'a ta'kidil ma'ana, wato domin ƙarfafa ita wannan ma nafiya da take korewa da kuma ƙarfafa ma'anar zancen, shine cewa babu wani manzo cikin manzanni da Allah subhanahu wata'ala ya turo sai domin a yi masa ta'a, a sanya shi a matsayin abin koyi. Shine illa liyuta'a. Liyuta'a, Allahu huna lamu ta'lil, nuni kan cewa illatul irsal, sababul irsal, sababi illar da ta sa Allah ya turo manzanni shine dan a yi musu ta'a. Illa liyuta'a bi idnillah, da izinin Allah subhanahu wataala. To shi izini na Allah subhanahu wataala ya kasu kaso biyu.
Akwai al-idhnul kauniyyul qadari, wato izini ya kaddara, ya zartar, ya hukunta na abin da ya shafi kaddara, cewa kaza zai faru lokaci kaza, kaza zai kasance lokaci kaza, abu kaza da kaza zai faru, wane Allah zai karɓi rayuwarsa lokaci kaza, wane kaza zai faru da shi lokaci kaza. Kamar yadda Allah ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Wannan al-idhnul kauniyul qadari. Sannan ɓangare na biyu shine al-idhnu shar'iyyud dini, wato izini ta fika shari'a, abin da Allah ya ce a yi da abin da Allah ya ce a bari. Kamar yadda Allah ce am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. To da haka nan da Allah ce illa bi idhnillah, illa li yuta'a bi idhnillah, al-idhnu huna al-idhnu shar'iyyu dini, wato ainihin izini ta fuskar shari'a. Allah ya yi umarni ta fuskar shari'a cewa lalle a yi ta'a, a yi biyayya wato ainihin ga dukkan wani manzo cikin manzanni da ya turo. Sannan cewa da Allah ya yi wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah, babu wani manzo da muka turo sai domin a yi masa ta'a da izinin Allah. Wannan nuni kan cewa kowane manzo cikin manzanni da Allah ya turo, to da shari'ar da Allah ya turo da shi tasa ta musamman. Domin idan ya zama da cewa ba shi da sabuwar shari'a tasa ta musamman a matsayinsa na manzo, to zai zama mai bi ne, zai zanto mai yin ɗa'a ne ga shari'ar wani da ya gabace shi. To amma kasancewarsa shari'arsa ta musamman ce da Allah ya turo shi da ita, to da haka sai ya zanto shi ne abin bi, abin koyi, abin kallo cikin dukkan abin da za a aiwatar. Da haka kowane manzo cikin manzanni na Allah subhanahu wata'ala yana da shari'a da Allah ya turo shi da ita bisa tsarin da Allah ya dora shi a kai, wanda kuma ya zama wajibin abin bi, ya zama wajibin abin koyi kan wannan shari'a, kan wannan tsari. Kamar yadda Allah ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum fa yudillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al-azizul Hakim. Wato ba mu turo wani manzo ba cikin manzanni sai da harshen mutanensa, abin nufi zuwa ga mutanensa da shari'a da ta dace da mutanen nasa a lokacin da ya dace. Kowane manzo haka Allah ya turo shi bisa wannan tsari. Shine kamar yadda ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, wato kowane ɗaya daga cikin ku waɗannan manzanni na Allah subhanahu wata'ala mun sanya masa shari'a da kuma tsari wanda zai tafi a kansa wajen gudanar da ita wannan shari'a ne. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da Allah ya turo shi a matsayinsa na manzo annabi wanda yake na ƙarshe, shi ma sai Allah ya sanya masa shari'a tasa ta musamman, da ya zanto kuma shari'arsa ta goge dukkanin shari'o'in da suke wato ainihin gabaninsa da Allah ya baiwa manzanni da suke gabaninsa, ta yadda inda wani manzo zai bayyana to dole ya dawo ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda Allah ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Sannan muka sanya ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan wata shari'a ta musamman wadda ta ƙunshi umarni na Allah subhanahu wa ta'ala da tsari na Allah, da haka ka bi ta, kada ka bi soye-soyen zukatan waɗanda ba sa sanin abin da ya dace su tsayi a kansa na gaskiya. To manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam sai zanto shari'a ta zanto gamammiya, sai zanto shi an turo shi ne ga dukkanin wato ainihin mutane gaba ɗaya. Shi yasa a waccan aya ta suratu Ibrahim da Allah ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi Babu wani manzo da muka turo, ba mu turo wani manzo ba sai bisa harshen mutanensa. To haka a ayar baya nan ma sai Allah ce wa laqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nuri wa dhakkirhum bi ayyamillah inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Cewa lalle mun tura Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ayoyinmu kan cewa ka fitar da mutanenka daga cikin duhai na bata, na kafirci, na bid'a, na shirka, na miyagun ɗabi'u zuwa ga haske na musulunci, zuwa ga haske na shari'a, zuwa ga haske na sunna. Kaga sai aka ce an akhrij qaumaka, mutanenka. Aka illa bi lisani qaumihi, sai da harshen mutanensa. Amma shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam a farkon sura sai Allah ce alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nuri bi idni rabbihim ila siratil azizil hamid. Lalle wannan wani babban littafi ne na musamman muka saukar da shi zuwa gare ka ya rasulullah, wanda shine littafin alqur'ani. Sai Allah ce litukhrijan nasa, domin ka fitar da mutane. Sabani shi Annabi Musa an akhrij qaumaka, domin ka fitar da mutane min zulumati, daga duhai zuwa ga haske, ilan nuri. Saboda shi manzo Allah sakonsa ga dukkanin mutane ne, gamamman sako ne. Kamar yadda Allah ce wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Ba mu turo ka ba ya rasulullah sai ga dukkanin mutane. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu turo ka ba sai dan rahama ga wato ainihin halittu gaba ɗaya, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Da haka hadisi ya zo a littafin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadithu Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa an bani wasu ababe guda biyar ba a ba da su ga wani magabanni na. Daga ciki sai ce wa kana nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi 'amma. Kowane annabi ya kasance akan tura shi zuwa ga mutanensa kadai, amma ni kuma sai aka turo ni zuwa ga dukkanin mutane. A lafazin al'imam Muslim fi sahihi Muslim cewa wa bu'istu ila kulli ahmar wa aswad, sai aka turo ni zuwa ga dukkanin jinsi na jajaye da baƙaƙe, abin nufi dukkanin mutane gaba ɗaya, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wannan ta fuskar shari'a kenan. Amma ta fuskar abin da ya shafi at-tauhid, tabbatar da kadaituwar Allah subhanahu wata'ala, to wannan dukkanin manzanni da annabawa sun yi tarayya da juna, babu bambanci, babu shari'ar wanda ta goge ta wani, domin dukkaninsu abin da suka tabbatar kenan. Amma ta fuskar dokoki da shari'o'i, to wannan shine ake samun bamban. Amma ta fuskar tabbatar da cewa Allah shi kadai ne abin bauta, to dukkaninsu akan wannan suke. Shine ainihin wa ma arsalna ainihin wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wato ba mu turo wani manzo gabaninka ba face sai mun yi wahayi zuwa gare shi cewa babu wani abin bauta bisa cancanta sai ni Allah subhanahu wataala, da haka ku bautata mini. Haka wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Haka mun tura cikin kowace al'umma wani manzo na musamman yana ce da su ku bautata wa Allah, ku kadaita shi da bauta, ku nisanci dukkan wani tsari wanda ya zanto ya saba wa tsarin Allah subhanahu wataala. To ta fuskar tauhidi babu bambanci. Da haka hadisi ya tabbata a Sahih Bukhari min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa mu taron annabawa wato ainihin muna matsayin 'ya'yan uba ɗaya ne, amma kuma iyayenmu daban-daban suke.
Wato matattarar ƙwaya ɗaya ce, shine mai tauhidi. Kowannenmu abin da ya zo tabbatarwa kenan. Amma ta fuskar shari'a kuma ana samun bambance-bambance, ko da ta wasu wuraren za a haɗu, to ana samun bambance-bambance kuma a wasu wuraren. Shine abin nufi cewa iyayenmu kuma daban-daban suke. Ana nufin mai shari'a. To shine wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah. Sai Allah ce walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka. Ina ma a ce su lokacin da suka zalunci kawukansu, ja'uka sun zo maka, suka nemi gafara Allah subhanahu wata'ala, kuma wannan manzon ya nema musu gafara, to lalle da sun samu Allah yana mai yawan karɓar tuba, yana mai yawan jin kai. To wannan sai ya zama da nuni akan cewa mafita ga su waɗannan munafukai shine su nemi gafara Allah, su tuba daga wannan munafurcin, sannan su zo gare ka su bayyana tubansu, su nemi gafara Allah, gaskiya su ta bayyana cewa lalle sun tuba daga munafurci, daga aika aikar da suke yi, kai ma ka nema musu gafara, to Allah zai gafarta musu. Wannan ita ce mafita kaɗai. Amma batun munafurci, batun kame-kame, batun kama can kama can, to wannan ba zai ba su mafita ba. To ƙarƙashin wannan ne sai zama da wasu suke kallon cewa wannan aya tana nuni akan cewa za a iya zuwa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a yi kamun kafa da shi wajen samun gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda Allah ce walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka, lokacin da suka zalunci kawukansu ja'uka, da a ce sun zo maka, fastaghfirullah, suka nemi gafara Allah, wastaghfara lahum rasul, wannan manzon ya nema musu gafara, to la wajadullaha tawwabar rahim, lalle da sun samu Allah yana mai yawan wato ainihin karɓan tubansu kuma yana mai yawan jin kansu. To har ma akan kawo magana daga al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda al'allamatul qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi rahimahullah ya fitar a littafinsa Ash-Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, cewa Abu Ja'far al-Mansur rahimahullah ya zo wajen al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah ya ce, ya Aba Abdullah, shin zan fuskanci ɗakin Ka'aba ne in yi addu'a, ko kuma zan fuskanci wato ainihin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Sai al-Imam Malik ya ce da shi, me ya same ka za ka juyar da fuskar ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Shi ne tsaninka kuma tsanin baban salam. Don haka ka fuskanci kabarin manzon Allah kuma ka yi kamun kafa da shi wajen me? Wajen neman gafara Allah subhanahu wata'ala. Sai ya karanta wannan ayat cewa gashi Allah ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum rasul lawajadu Allah tawwabar rahim. To wannan asar bai inganta ba, yana da illoli kamar haka. Illa ta farko, matsala ta farko shine a isnadinsa akwai Muhammad ibn Humaydin Razi Abu Abdullah, wanda yana da matsala. Al-Imam an-Nasa'i rahimahullah ya ce laisa bi thiqa, ba amintacce ba ne, kamar yadda al-Khatib al-Baghdadi ya kawo a littafinsa Tarihu Madinati Salam, wanda ya shahara da Tarihu Baghdad. Haka al-Juzajani Shi ma ya ce ghairu thiqa, ba amintacce ba ne, kamar yadda yake a littafinsa Ahwalur Rijal. Haka Abdurrahman ibn Yusuf ibn Khirash rahimahullah ya yi rantsuwa cewa lalle yakan yi ƙarya shi Ibn Humayd, kamar yadda Al-Khatib al-Baghdadi ya kawo a littafinsa Tarihu Baghdad. Haka al-Imam Muhammad ibn Muslim ibn War da al-Imam Ubaidullah ibn Abdul Karim, shine Abu Zur'at ar-Razi, kamar yadda al-Imam Abu Hatim ibn Hibban al-Busti ya kawo a littafinsa Kitabul Majruhin, su biyun gaba da Ibn Humayd makareci ne, makareci ne. Haka Al-Khatib al-Baghdadi ya fitar a littafinsa Tarihu Baghdad zuwa ga Muhammad ibn Idris al-Razi, shine Abu Hatim rahimahullah. Wata rana a gidansa shi Abu Hatim din yana zaune a gidansa tare da dakka jama'a min al-muhaddisin, dakka daga cikin malaman hadisi irin su Ibn Khirash din da sauransu. Da haka sai aka ambaci shi Muhammad ibn Humayd al-Razi, ya matsayinsa yake ta fuskar ruwaya. To dukkanin sai suka haɗu akan su kasancewa mutum ne mai rauni, ba a karɓar ruwayarsa. To da haka Az-Zahabi rahimahullah a littafinsa Al-Kashif fi ma'rifati man lahu ruwaya fil kutub sitta ya ce wathaqahu jama'atun, sai ce wal aula tarkuhu. Wasu daga cikin jama'a na malaman hadisi sun ce thiqa ne, amma abin da yafi dacewa yafi zama daidai shine barin sa, watsi da shi. Abin da yake nufi da jama'a nan yana nufin al-Imam Yahya ibn Ma'in, kamar yadda Ibn Abi Hatim ya kawo a Kitabul Jarh wa Ta'dil, Ibn Ma'in yayi tawsiq ɗinsa, ya ce sika ne. Haka al-Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma ya yabe shi, ya tafi akan thiqa ne, kamar yadda Ibn Adi ya kawo a littafinsa Al-Kamil fi Du'afa'ir Rijal, wanda wannan shi ya bayu Abu Ya'la al-Khalili a littafinsa Al-Irshad yake cewa radiyahu Ahmad wa Ibn Ma'in. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal da Ibn Ma'in sun yarda da shi. To shine abin da Az-Zahabi yake nufin cewa wathaqahu jama'a, amma sai ce wal aula tarku, domin nuni akan cewa shi wannan tawthiq din gairu maqbul ne, ba karbabbe ba ne. Saboda abin da ya bayu sun masa wannan tausiƙin ne kafin su san haƙiƙaninsa, kafin lamarinsa ya bayyana gare su. To yayin da ya bayyana gare su cewa ga matsayinsa, mutum ne wanda yake ba za a karɓi maganarsa ba, ba za a karɓi ruwayarsa ba, ba amintacce ba ne, to sai suka yi watsi da shi. Kamar yadda Ibn Hibban ya kawo a Kitabul Majruhin ta hanyar Salih dan gidan shi al-Imam Ahmad ibn Hanbal, yake cewa a ƙarshe Muhammad ibn Humayd razi da lamarinsa ya bayyana ga babana, sai ya karkada hannunsa game da shi, ma'ana sai ya tafi mai akan rauninsa cewa ba za a karɓi ruwayarsa ba. To haka shi ma Ibn Ma'in din, kamar yadda Ibn Abi Hatim ya ambata a Kitabul Jarh wa Ta'dil. To da haka wannan tawfiqin nasu ba karɓaɓɓe ba ne. Shi yasa a Ibn Khuzaima, Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima rahimahullah, kamar yadda Az-Zahabi rahimahullah ya ambata a Tarihul Islam da Siyaru A'lamin Nubala, haka Hafiz Ibn Hajar a Tahdhib at-Tahdhib, aka ce da shi Ibn Khuzaima, me yasa ba za ka zantar da hadisi ta hanyar Ibn Humayd ar-Razi ba, bacin ga al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya yabe shi? Sai ya ce to ai al-Imam Ahmad bin Hanbal da ya san abin da muka sani a kansa da bai yabe shi ba. To shi ma kuma daga baya da ya gane waye shi, shikenan sai ya yi watsi da shi. An gane? To shi yasa Az-Zahabi ya ce wal aula tarku a al-Kashif kenan fi ma'rifati man lahu ruwaya fil kutub as-sittah. Haka a littafinsa Mizanul Li'tidal fi Naqd Rijal sai ce da'if ne, mutum ne mai rauni. Haka a littafinsa Siyaru A'lamin Nubala sai ce munkarul hadis. Haka a littafinsa Tarihul Islam sai ce lahu manakir wa gara'ib kathira. Haka a littafinsa Tazkiratul Huffaz sai ce ya ati bi manakir kathira. Dukkan wannan kaga alfaz ne na suka, na nuna rauninsa, domin bayyana cewa wancan tawthiq din bai tabbata ba, kuma gashi sun yi taraju, sun dawo daga cewa fika ne yayin da ya bayyana gare su. Haka irin su Yaqub ibn Shayba shi ma ya ce wato ainihin munkarul hadis ne, kamar yadda Al-Khatib al-Baghdadi ya kawo a littafinsa Tarihu Baghdad. Wannan matsala ta farko kenan, al-illatul ula kenan. Matsala ta biyu, al-illatu thaniya, game da wannan asar da aka jingina al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, shine shi Muhammad ibn Humayd al-Razi bai gamu da al-Imam Malik ba, bai haɗu da shi ba. Lokacin ma da wannan abin ya faru a bisa tsarin yadda abin ya zo, saboda shi Abu Ja'far al-Mansur ya rasu hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam tana da shekara 158. Al-Imam Malik ibn Anas kuma ya rasu hijira tana da shekara 179. Abu Ja'far fa 158. Shi kuma Muhammad ibn Humayd al-Razi ya rasu hijira tana da shekara 248. To da haka ba a haife shi ba sai bayan hijira da shekara 160 aka haife shi. Sannan kuma bai zo Madina ba, bai zo Madina ba a bisa labarin ita wannan kissa sai da bayan kissar ta abu. Lokacin da kissar ta abu shi na can Khurasan garinsu. Saboda haka lokacin da ya zo Madina ya girma, bai shigo Madina ba sai da ya girma tare da mahaifinsa, wanda a lokacin ma Abu Ja'far din babu shi. To wanda ya rasu hijira tana shekara 158, kai kuma ba a haife ka ba sai bayan hijira tana shekara 160, to ta yaya za a ce kun haɗu har ka san abin da ya faru? Wannan al'illatu thaniya ke. Matsala ta uku, al'illatu thalitha, shine akwai jahala, ma'ana akwai wanda ba a ma san waye shi ba ta fuskar yadda hanyar ita wannan kisar ta biyo har zuwa ga shi Ibn Humayd din, wanda ita ma wannan matsala ce. Ya za a karɓi kissa irin wannan ta hanyar mutumin da ba a ma san waye shi ba? Sannan matsala ta huɗu, al'illatu rabi'a, Ibn Humayd razi shi kadai ya kadaita da rawaito wannan. Ga ɗaliban al'imam Malik da yawa wanda suka zauna da shi a Madina, wanda suke a Madinan tare da shi, da wanda suka zo daga wurare da yawa, amma babu wanda ya rawaito sai shi kaɗai ya kaɗaita. Shi kuma gashi mutum ne mai rauni, ga kuma waɗancan illoli ne. To kaga a tsarin abin da su almalikiya ma suke tafiya a kai, wannan ko mas'ala ce fikihiyya, in aka sami irin wannan to za a mata hukunci bishuruz, ba za a karɓe ta ba.
To ina kuma mas'ala irin wannan? Da haka wannan kissa bata ainihin tabbata ba daga al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, bata ainihin tabbata ba. Akwai wanda suke khalqi suke cewa ai Muhammad ibn Humayd a nan al-Ya'muri ne, ɗaya daga cikin mazaje na al-Imam Muslim a Sahih Muslim, wanda ba shi ba ne, wanda wannan kuskure wanda yake cikin isnadi shine Ibn Humayd al-Razi. Saboda haka wannan kissa bata ainihin tabbata ba. Sannan akwai wata magana har yanzu ta hanyar Muhammad ibn Ismail ibn Abi Fudayk rahimahullah, wanda Ibn Najjar ya fitar a littafinsa Ad-Durratu Thamina fi Akhbar al-Madina. Haka Ibn al-Jawzi shi ma ya fitar a littafinsa Muthirul Azm Sakin. Haka Abul Yumn ibn Asakir a littafinsa Ithaf Za'ir, ba wancan Ibn Asakir ba, Abul Qasim mai littafin Tarihu Dimashq, wannan mutaakhir ne akan wancan, wancan mutaqaddim ne akan wannan. Haka Ibn Bashkwal shi ma ya kawo a littafinsa Kitabul Qurbati ila Rabbil Alamin bis salati ala nabi sayyidil mursalin, shi ma ya ainihin kawo. Haka gabaninsu al-Baihaqi a littafinsa Al-Jami'u li Shu'abil Iman. Haka al-Khazraji shi ma ya fitar ta hanyar shi Ibn Najjar a littafinsa At-Ta'rif bima anasatil Hijra, cewa wanda ya sami kansa cikin buƙata, buƙata ta gagare shi, to sai ya je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sai yake cewa sallallahu alaika, yana faɗin haka har sau 70. To in ya faɗa hakan sau 70, mala'ika zai kirawo shi, shi ma ce masa sallallahu alaika. To dukkan wata buƙata tasa za a biya masa ita, kowace iri ce, tunda Allah ce walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka. To wannan ita ma bata tabbata ba, saboda shi kansa Ibn Abi Bakr cewa yi balagana, ya zo mana bi sigatil balagh. To waye ya isar musu ba a san shi ba, saboda kaga an samu al-inqita. Shi yasa as-Samahudi da wannan Abu Sa'ad an-Nisaburi a littafinsa Sharaful Mustafa, Abu Sa'ad an-Nisaburi a littafinsa Sharaful Mustafa sai ce wakila, wai an ce, sai ya kawo ita wannan magana da siga ta kila bi siga ta tamrid. Haka as-Samahudi shi ma a Wafa'ul Wafa shi ma haka ya kawo ta da yanayin da yake nuna cewa ba tabbatacciya ba ce. To ita ma wannan bata ainihin tabbata ba zuwa ga wato ainihin wanda ake jinginawa. Saboda haka ayar tana batu ne kan munafikai, kamar yadda al-Imam Abu Ja'far al-Tabari rahimahullah ya bayyana haka a tafsirinsa Jami'ul Bayan an Ta'awili Ayil Qur'an. Munafikai ne ake magana wanda suke rai cewa sun yi imani da abin da aka sauka zuwa ga manzon Allah da abin da aka sauka gabaninsa, amma ƙarshe kuma suna kai hukunci zuwa ga wani abin da ba shi Allah ya saukar ba. To shine Allah yake bayyana cewa mafita gare su, su zo maka su nemi gafarar Allah, sannan kai maka nema musu gafara. In haka ta faru shi kenan sai Allah ya karɓi tubansu kuma ya ji kansu. Shi yasa wannan ayar ba a sami wani ɗaya Cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wanda ya je kabarin manzon Allah din yayi haka ba a samu ba. Wanda ayar ta sauka ne a gaban su sahabbai na manzon sallallahu, kafin wani ya fahimci mai ayar take nufi su za su fara fahimta. Sannan su suka fi kowa san manzon Allah da sanin matsayinsa, kamar yadda Anas ibn Malik radiyallahu anhu yake faɗa, kamar yadda al-Imam Abu Isa Tirmidhi ya fitar a Jami'ut Tirmidhi, haka da littafinsa a Shama'il Muhammadiyya, haka al-Baghawi a Sharh Sunna da ɗaya littafin nasa Kitabul Anwar, haka al-Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma fitar a littafinsa al-Musnad, haka al-Imam al-Bukhari a littafinsa al-Adab al-Mufrad. Min tariqi Hammad bin Salama an Humayd bin Abi Humayd an Anas bin Malik radiyallahu anhu. Anas ibn Malik radiyallahu anhu yake cewa babu wani wanda suka fi ƙauna suka fi so irin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah shi fi soyuwa zuwa gare su. Shi yasa hatta suka fahimci manzon Allah yana son abu kaza, su ma sai su rinka son wannan abu. Kamar yadda ya tabbata a Sahihul Bukhari da hanyar Anas ibn Malik ya ce wani ya gayyace mu cin abinci tela ne. To a abincin akwai kabewa, sai na ga manzon Allah yana bin kabewar yana ci. To ni ma falam azal uhibbu dubba'a min yawmi idhin. Tun daga wannan ranar ban gushe ba ni ma nake son kabewa, inji Anas ibn Malik. Shi yasa Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi radiyallahu an, kamar yadda yake Sahihul Bukhari, yake cewa na gamu da sarakuna da manyan mutane, amma ban ga wanda mutane suke girmama shi ba, suke kambama matsayinsa da nuna ƙauna irin sahabban manzan Allah ga manzan Allah. Ba zai yi kaki ba face sai sun tare wannan kakin sun shafe jikinsu da shi. Ba zai yi alwala ba face sai sun yi curun dundo a kan ragowar ruwan alwala, kowa yana ƙoƙarin ya samu kasansa a ciki. Irin ƙauna da so da suke wa manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To amma ba a samu ɗaya cikin su yayi haka ba. Mu duba Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, wanda hatta itaciyar da ya samu labarin cewa manzo Allah ya zauna ƙarƙashin ta sai ya je ya zauna, saboda ƙauna da san yin duk abin da manzo Allah ya da bibiyar manzo Allah cikin komi, hatta abin ma da yake adatan ne, tsari ne na al'ada, ba wai tsari na matsayin sunna ba. To Allah Ibn Umar sai yayi. Shi yasa Aisha radiyallahu anha take faɗa kamar yadda Ibn Sa'ad ya fitar a littafinsa Kitabut Tabaqat al-Kubra bi isnad sahih, take cewa babu wani ɗaya cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake bibiyar gurabu na manzon sallam irin Abdullahi Ibn Umar, babu kamar sa. Amma ba a samu shi ma ba ya zo kabar manzon Allah sallam ya nemi gafara, cewa manzon Allah ya nema masa gafara Allah, ba a samu wannan ba. To kaga hakan zai zama ɗayan abubuwa guda uku. Imma ya zanto sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun jahilci wannan hukuncin, sai wasu 'yan baya su suka zo suka karanta aya suka gano wannan hukuncin suke aiki da shi, shi yasa sahabbai ba su yi ba. Wanda ba mai faɗin wannan, ba mai faɗin wannan, tunda sahabbai na manzon sallam a ainihin gaba suke da kowa wajen fahimtar alkur'ani. Shi yasa fahimtar su ma ita ce a bar gabatarwa akan fahimtar duk wanda take ba tasu ba. Ko kuma ya zama da cewa a'a sun san ayar tana nufin haka, amma sai ya zanto ba su yi aiki da ita ba saboda rashin girmama manzon sallam. Wannan shi ma zai zanto? Ba zai zanto ba. Abu na uku, shine ko kuma ya zanto ayar ba ta nuni akan haka, shi yasa ba su yi ba, wanda wannan shine. Sannan idan ka ɗauki cewa ita wannan ayar lalle tana nuna a zo kabarin manzon Allah sallallahu alaihi a yi kamun kafa da shi a kabarinsa, to gashi ba a samu sahabbai sun yi ba, kuma ayar tana batu ne kan munafikai kamar yadda addabari da waninsa a jami'ul bayan an ta'awil alquran ya tabbatar. To kuma zargin da Allah ya yi kan su munafikan da ba su yi wannan abin ba, cewa su da ya faɗin sa wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah lawwaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. To wannan zargin da Allah ya yi musu cewa suna girman kai su munafikai, suna kaucewa gaskiya, to su ma sahabbai da ba su zo kabarin manzon Allah sun yi haka ba, kenan wani zargin zai same su su ma? Haka ba zai same su ba. Kenan ba haka ake nufi ba. An gane da kyau? Sannan idan kuma an ce duk da ayar ta sauka ne kan munafikai, to akwai ka'ida usuliyya kuma ka'ida ce fiqhiyya, haka ka'ida ce tafsiriyya, cewa al'ibra bi umumul lafazi la bi khususi sabab. Akan lura ne da faɗin lafazi na aya, ba wai meye sababin saukar ayar ba. To a nan abin tambaya, ina gamewar take, ina faɗin yake na da yake cikin ayar, balle har a kawo ita wannan ka'idar? Babu. Saboda ayar in muka kalla za mu ga gaba ɗaya ad-dama'ir ne, wanda kuma al'asal anna ad-dama'ira la umuma laha. Su ad-dama'ir ba sa ɗaukar umumi. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Dukkan dama'ir. Saboda haka ba za su karɓi umum ba, wanda wannan ka'ida ce. In ka ɗauki littafin al'udda fi usul fiqi na Abu Ya'la al-Farra, za a ga bayanin tabbatar da wannan ka'ida. Haka a littafin Ihkamul Usul na Abul Walid al-Baji. Shi ya sa ma wanda suke ƙoƙarin tabbatar da wannan da yake suna da haske na ilimi, su ba su kalli ita wannan ka'idar ba, ba ita suka kawo ba, al'ibra ɗin bi umumin lafazi la bi khusus sabab. Irin su Taqiyuddin As-Subki kwata-kwata shi bai kawo ta ba a littafinsa Shifa'us Saqam. As-Saqam, karkace siqam, karkace saqam, as-saqam bi takhfif al-qaf. Haka Ibn Hajar al-Haytami a littafinsa Al-Jawhar al-Munazzam. Haka Al-Qastallani a littafinsa Al-Mawahib al-Ladunniya, Al-Qastallani, duk da Az-Zabidi a littafinsa Ithafus Sadat al-Muttaqin ya kawo shi da Al-Qastallani bi dammil qaf, amma abin da yake daidai Al-Qastallani. Ba su kawo ita wannan ka'idar ba saboda sun san ba za ta yi aiki a nan ba. Sannan abu na gaba, in baka kalli cewa ka'ida ta ce ana lura da faɗin lafazi ne, ba a lura da sababi, to su sahabbai ba su ga cikin faɗin lafazin ba, sai wanda ya zo ba su shi zai ga faɗin lafazin. Amsa sun shiga, to me yasa ba su yi ba? Saboda ayar ba haka take nuni ba. To shi yasa su sai suka kalli game wata fuskar mai umumul illa, cewar ayar ta ummu bi umumil illa, ayar takan gamewa ta fuskar gamewar illa din. Me suke nufi da illa? Ma'ana wanda aka same shi da irin wannan matsalar, to shi kenan zai iya zuwa kabari manzo sallallahu. To mecece matsalar? Shine munafurci, kafirci, a Bijirewa Allah subhanahu wa ta'ala, barin dokar Allah a tafi kan dokar wani Allah. Wannan ita ce a illar. To sai aka samu mutum da irin wannan illar a yau, to sai ya je kabarin manzo Allah ya nemi gafararsa. To a nan wanda yake munafiki, in ba ya tuba daga munafurcin ba, ko lokacin da manzo Allah ma yake raye tare da sahabbai, ai neman gafarar manzo Allah gare shi Allah ba ya hana da ragowar kafirai. Kamar da Allah ce ma kana nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Kuma Allah ce da shi istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum dhalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Cewa in ma ka nema musu gafara ko baka nema musu ba, Allah dai ba zai gafarta musu ba. Wannan kuma manzo Allah yana raye. To ina kuma ga bayan ya koma ga Allah subhanahu wataala. An gane da kyau? Ashe kaga yadda gafara za ta musu amfani idan suka tuba, tuba na gaskiya, sai ya zanto Allah ya gafarta musu ne saboda me? Saboda sun yi tuba, tuba na gaskiya. Neman gafara manzo Allah kuma gare su sai ta zanto dalili ne akan cewa tuban nasu na gaskiya ne, tun daga shar manzo Allah ya nema musu gafara. Shi yasa za mu ga a ayar ma da Allah ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum, sai ce ja'uka, suka zo maka, fastaghfirullah, suka nemi gafarar Allah. Fastaghfirullah, kaga alfa'u huna fa'u taqib kenan. Kaga neman gafarar ya zo ne bayan me? Bayan zuwa. Sai da aka samu zuwa sannan aka samu neman gafara, sannan kuma wastaghfara lahum ar-rasul la wajadullah. Sannan neman gafarar manzo Allah ya kasance ne bayan neman gafarar su, bayan tuban da suka yi da nadamar da suka yi. Ba wai neman gafarar manzo Allah ba ne farko sannan nasu. An gane da kyau? Wannan kenan. Kuma da manzo Allah sallallahu yana iya yiwa ya nema wa wani gafara bayan ya koma ga Allah, ai da ya bayyana haka. Amma sai ya ratiya hakan ma da rayuwarsa, kamar yadda ya tabbata sahihul Bukhari min hadisi Aisha radiyallahu anha, take cewa kaina yana ciwo, tana bayyana cewa kanta yana mata ciwo. Sai manzo Allah sallallahu alaihi cewa ai da a ce za ki mutu ki rasu gabanni na, alhalin ni ina raye, to da na yi miki addu'a kuma na nema miki gafara. Sai ce alhalin ina raye da na yi miki addu'a na nema miki gafara. Kaga sai ya alakanta abin da mai da rayuwarsa. Kuma ga hadisin da ya tabbata a sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam ya ce wa Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, akwai Uwaisun al-Qarani, idan ka gamu da shi ka nemi ya nema maka gafara Allah. Matsayin manzon Allah da yana raye da bayan ya koma ga Allah, za ma a ce za a kwatanta da matsayin Uwaisu? Babu haɗi ma ai. Inda hakan yana yiwuwa, to ai da manzon Allah ce to ka zo kabari na. Sannan kuma inda zatin ake nufi, zati, ba wai addu'ar ba ake nema, an gane? To ai da manzon sallam bai ce wa Umar dan Khattab ya je ya samu Uwaisu in ya gamu da shi, da a nan a Madinan ma sai ya ce kawai me yayi kamun kafa da shi wajen Allah ya gafarta masa. An gane ba? Amma sai manzo Allah ya alakanta abin da bai da haɗuwa da shi, saboda kaga mai addu'a ce, cewa in ya haɗu da shi to ya nema masa gafara. An gane da kyau? Wannan kenan. Sannan ga hadisu Abi Huraira wanda yake Sahih Muslim, Ya ce idza mata al-insanu inqata anhu amaluhu illa min thalathin. Idan mutum ya rasu to aikinsa gaba ɗaya ya yanke, sai ta hanyoyi guda uku: sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa bihi aw waladin salihin yad'u lahu. To kaga nema wani gafara aiki ne ko ba aiki ba? Aiki ne. Manzo Allah kuma ya riga ya koma ga Allah. Idza mata al-insan, wannan shine lafazin al-Imam Muslim a Sahih Muslim. Al-Adab mufrad lil Imam al-Bukhari kuma idza mata al-abd. A kitab al-Iyal libn Abi Dunya idza mata ibn Adam. To wannan bil ma'ana ne. Za ga al-Hafiz Ibn Hajar a Fathul Bari ya jingina lafazin idza mata ibn Adam ga shi al-Imam Muslim. A lafazin al-Muslim idza mata al-insan, Ibn Abi Dunya kitab al-Iyal ya kawo shi da idza mata ibn Adam. Al-Bukhari idza mata al-abd, wannan bil ma'ana ne. An gane da kyau? To wannan kenan. Haka za mu ga Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, kamar yadda yake a Sahihul Bukhari, lokacin da aka samu fari, rashin ruwa, sai ya zo ya samu Al-Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu, yake cewa mun kasance ya Allah muna yin tawassuli da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam lokacin da yake nan tare da mu. Yanzu muna yin tawassuli da baffansa, Allah ka shayar da mu. Kaga a nan Umar dan Khattab ya ce kunna, mun kasance. Kaga wannan me nuni ga abin da ya riga ya wuce, ya riga ya wuce. Kenan inda yana yiwa a yi kamun kafa da manzan Allah a je kabarinsa bayan manzan Allah ya koma ga Allah, to Umar dan Khattab radiyallahu anhu zai bar manzan Allah ya je wajen Al-Abbas? Eh, ba zai bari ba, saboda matsayin manzan Allah bayan ya koma ga Allah din ma ai ba da yake da matsayin Al-Abbas ba. Alfarmarsa tana nan, amma sai je wajen Al-Abbas. Sannan kuma shi kansa Al-Abbas din inda yana nufin kamun kafa ne da zatinsa, tawassuli da shi gangan jikin shi Al-Abbas din, ba wai addu'arsa ba, to da zai taka je wurinsa? Ai daga inda yake kawai daga nan zai kamun kafa, amma sai taka ya je wajensa saboda nuna cewa mai addu'a ce. Kamar da Al-Kashmiri ya yi nuni zuwa ga wannan a littafinsa Faidul Bari, wanda sharhu Sahih Bukhari. Da haka Al-Abbas sai ya yi addu'a, wanda addu'ar ma al-Imam Abdurrazzaq ibn Hammam ya fitar da ita a littafinsa Al-Musannaf. Haka Az-Zubair ibn Bakkar shi ma ya fitar da ita a littafinsa Kitab al-Ansab, kamar yadda Ibn Hajar ya ambata a Fathul Bari, sigar addu'ar da shi Al-Abbas din yayi radiyallahu anhu. Shi yasa za mu ga a ruwaya a littafin Al-Musnad as-Sahih ala taqasim wal anwa' na al-Imam Abu Hatim Ibn Hibban al-Busti, za mu ga a nan Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya ce mun kasance muna yin tawassuli da manzon sallam, sai ya ce fayastasqi. Me yake nufi fayastasqi? Sai manzon Allah ya nemi Allah ya shayar da mu. Me yake kenan? Addu'a. Da Allah ya kawo kisar Annabi Musa cewa wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qul nadrib bi asakal hajar. Lokacin da Annabi Musa ya nemi shayar da ruwa da mutanensa, kaga me Allah ya roƙa addu'a ne. Kamar yadda malaman tafsir suka yi bayani, in ka ɗauki Jami'ul Bayan an Ta'awil Al-Qur'an na At-Tabari, kaga fa yastaski, sai manzo Allah ya nemi Allah ya shayar da mu ruwa. Kuma kaga haka ya tabbata min hadisi Anas bin Malik fi Sahih Bukhari, fi Sahih Muslim. Manzo Allah yana kan munbari yana khutba, wani balarabar ya zo ce dabbobi sun mutu, gonaki sun kafe, tekuna na ruwa duk sun kafe. Manzo Allah sai daga hannu ke ta addu'a, Allah ka shayar da mu ruwa, Allah ka shayar da mu ruwa. Sai Allah ya saukar da ruwa din. An gane da kyau? To da haka wato ainihin da addu'a ne. Ya zo a littafin Al-Mustadrak na al-Imam Abu Abdullah Al-Hakim an-Nisaburi cewar Umar dan Khattab ya ce ya ku mutane, ku yi koyi da babban manzon Allah shine Al-Abbas ammunsa, domin manzon Allah ya ɗauki shi a matsayin uba, Matsayin uba ne ga ɗa, haka Abbas yake ga manzon Allah sallallahu. Da haka ku riƙe shi a matsayin tsani. To wannan ruwayar bata inganta ba. A isnadin akwai Dawud ibn Ata wanda mataruk ne. Sannan kuma akwai Sa'ida ibn Ubaidillah al-Muzani, shi ma isnadi. Da haka wannan isnadi ne a ainihin ɓatacce, bai tabbata ba. In ma kuma ya tabbata, ba haka yake nuna ba, tun daga wata ruwaya ta ainihin bayyana wato ainihin abin da wato ake ainihin nufi. Da haka ayar ba ta nuni akan wannan. Akwai ragowar bayanai ƙarƙashin ayar, an nuna min lokaci yayi, to gobe sai mu dora insha Allah. Wa bi hadha al-qadr kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.